Alama ta gaba wadda za mu tafi a kanta shine sharrul ga'ib yuntazar. Sharrul ga'ib almuntazar, mafi sharrin fakakki wanda ake jiran bayyana shi shine ad-dajjal. La haula wala quwwata illa billah. Muna da hadisi a Sahihu Muslim, hadisi mai lamba 2946, a Musnad na Imamu Ahmad, Imamu Ahli Sunna wal Jama'a, as-sabiru tahta al-mihna, hadisi na 15820 da hadisi na 15833. Muna da hadisi a al-Musannaf na al-Hafiz Abubakar ibn Abi Shayba, hadisi na 37471. Ibn Abi Asim ya zo da shi a al-Ahad wal Masani, hadisi na 2144. Al-Hakim Abu Abdullahi Naisaburi a littafin al-Mustadrak ala Sahihaini, hadisi na 8610. Al-Hafiz Abu Ya'la a Musnad nashi, hadisi na 1555 da hadisi na 1556, daga Imran dan Hussein, Allah madaukakin sarki ya kara mishi yadda. Imran dan Hussein ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul, na ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ma baina khalqi Adam ila qiyami sa'a amrun akbaru min ad-dajjal. Yace tun daga halittar Annabi Adam har zuwa tashin duniya babu wani al'amari wanda yake mafi girma bisa ga Dajjal. La haula wala quwwata illa billah. La haula wala quwwata illa billah. Wannan Dajjal ɗin Annabi ya kire shi da suna Masih, kamar yadda ake kira Annabi Isa Masih ko? Sama Sahihul Bukhari hadisi na 798 da hadisi na 6014, Sahihu Muslim hadisi na 589. Annabi yana cewa Allahumma inni a'udhu bika min fitnatil masihid Dajjal. To me yasa ake kira Annabi Isa Masih, shi ma Dajjal ake kiran shi Masih? Malamai suka yi maganganu da dama. Akwai wani malami ma da ya ambaci zance ɗaiɗaiɗai har zance 50 na malamai ƙarƙashin wannan matsalar. To mafi inganci da shi ne Dajjal zai zo yana da'awar addinin Kiristiyaniti, don haka shi false Masih ne. Annabi ya kire shi Masihu dalala, na ƙarya ne. Zai yi amfani da addinin Kiristiyaniti kamar yadda Yahuda suka yi a wannan zamanin, suka yi amfani da malaman missionary, suka kewaye duniya ko'ina, suka dasa irin tsarin da suke so a dasa. To haka ne Dajjal idan ya fito zai fito cikin Kiristoci, don shi ne aka kira shi Masih. Wannan Masih ɗin ana nufin addinin da yake ƙarya yake iddi'ai a kan shi ne Masihu Dajjal. Malaman Larabci suka ce kalmar Dajjal kalma ce ta Larabci wadda aka ɗauko daga addajal, wa huwa al-khalatu wal labis, shine cakudar da al'amari, a mai da gaba baya, a mai da sama ƙasa, a ya mutsa al'amari ka rasa gane gaskiyar shi. Don haka Dajjal mutum ne wanda yake makaryaci kenan, wal qida da kuma yaudara. Don haka ma'anar Dajjal shine mayaudari, mai rikitar da al'amura akan mutane, a rasa gane gaskiyar yadda al'amari yake. Wannan fassarar na ciro ta ne a littafin Lisanul Arab na Ibn Manzur a juz'i na 11 shafi na 237, da kuma littafin Muktaru Siha a ainihin shafi na 84, nan na ciro wannan ma'anar. Don haka Dajjal makarecin gaske ne, shine mafi sharrin halitta wadda ta taba zama a doron ƙasa. Wani lokaci ne Dajjal zai fito? Sai muka samu hadisi a Musnad na Imam Ahmad, hadisi sahihul li ghairihi, wanda yana a littafin Silsilatul Ahadisi Sahiha, hadisi na 1887, daga Anas dan Malik, Allah madaukakin sarki ya kara mishi yadda. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce lalle gabanin bayyanar Dajjal za a samu shekaru na yaudara, wanda shugabanni ke yaudaran talakawa, su ma talakawa suke yaudaran kansu. Kuma duk wanda ka amince ma sai ka same shi mayaudari bayan da kake zaton shi ba. Yusaddaqu fi halkazib, Ana gaskata makaryaci a ciki, wa yukazzabu fiha sadiq, mai gaskiya kuma a ƙaryata shi. Mai gaskiya a ƙaryata, mara gaskiya a gaskata. Mai kawo hadisa annabi a ce makaryaci ne, mai kawo shiriri ta kuma a ce mai gaskiya ne. Amintaccen mutum a ce ba mutumin kirki ba ne, wanda yake mutumin kirki kuma a ce, wanda yake mutumin banza kuma a ce mishi amintacce. Haka ake yi, ai ta talla, ana ta yada mutumin banza ana cewa mutumin kirki ne, na kirki kuma a ce ba na ƙwarai ba ne, mugun mutum ne. Hadisa annabi yake karantawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa yatakallamu fiha ruwaybaba, wasu mutane da ake kira arruwaybaba kuma wannan lokacin su suke da damar magana cikin al'umma. Aka ce wa man ruwaybaba ya rasulullah, kuma su waɗanne irin mutane ne arruwaybaba? Kale ya ce alfawasiq yatakallamu fi amri al'amma, fasikai ne waɗanda suke magana a cikin al'amarin da ya shafi al'ummar gari gabaki ɗaya. Ina ne Dajjal zai fito, a wace ƙasa ce? Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kamar yadda Abubakar As-Siddiq al-Akbar yake ba da labari, ya ce haddathana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah ya ba mu hadisi, anna Dajjal yakhruju fi ardin bil mashriq, zai fito ne a wata ƙasa gabas. Wannan ƙasar tana gabas, wato tana cikin kamar ƙasashen Larabawa. Yuqalu laha Khurasan, wannan ƙasar ana kiranta Khurasan, wadda a yanzu haka an canza mata suna, akwai sunan da ake kiranta da shi. Yattabi'uhu aqwamun ka anna wujuhuhum mijanun mitraqa, mutane za su bi shi, waɗannan kamar fuskokinsu kamar garkuwa, wato masu kewayayyen fuska kenan. Irin waɗannan mutanen su za su bi shi. Wannan hadisi Imamu Tirmidhi ya zo da shi a sunan nashi, hadisi na 2235, Ibn Majah hadisi na 472, yana a Sahihul Jami' hadisi na 1607, yana a Silsilatul Ahadisi Sahiha hadisi na 1591, daga Abubakar As-Siddiq. Haka ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna za a haife shi a ƙasashen Larabawa, amma ko ba Balarabin ba ne ba, Yahudi ne. Muna da hadisi a Musnad na Imam Ahmad, hadisi na 7249, daga Anas dan Malik. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya kharuju Dajjal min yahudiyyati Asbahan, zai fito daga Yahudawan ƙasar Asbahan, ma'ahu 70,000 min al-yahud, tare da shi akwai ba Yahudi ɗaiɗaiɗai har 70,000, wanda malamai suka ce da yawa shari'a na amfani da 70,000 ba ainihin adadin take nufi ba, tana nufin Yahuda masu ɗimbin yawa. Kenan mabiyan shi baki ɗaya za su kasance waɗanne iri? Za su kasance Yahudu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kuma idan kuna son ku san launin fatan shi, mutum ne wanda yake ja, ahmar, ja'adun, aridu sadri, mai naɗaɗɗen gashi, kalihiya, gashin Yahudu kenan. Ga jaffata, a duniya babu jaffata mai naɗaɗɗen gashi in ba Yahudu ba. Don haka yana daga cikin Jewish race, yana cikin ƙabila ta Yahudu. Wani hadisi annabi ya ce rajulun shabun jasimun ahmar a'awarul ainil yumna, mutum ne wanda yake mai ƙiba, gashi kuma saurayi, mai makamniyar ijiyar dama, ka annaha ina batun tafiya. Wannan hadisi Imam al-Bukhari ya zo da shi a sahihi nashi, hadisi na 3256 da hadisi na 4141, Imam Muslim hadisi na 169. To da yawan mutane suka ce ai ƙarya ne, ya za a haife shi da irin waɗannan idanun? Suna ganin dai kai anya ku musulunci gaskiya ne. To domin Allah ya nuna musu gaskiya sai ya nuna musu alama a daidai ƙasar cikin Yahudawan Asbahan, sai gashi yanzu an haifi yaro mai ijiya ɗaya da idon shi ɗaya kamar idon Dajjal ɗin. Duk da yake bincike ya nuna ba shine Dajjal ɗin ba, amma dai alama ce, su man taɓi ne. Ana nuna wa mutane lokacin fa yayi, mai shiri ya shirya, wanda bai shiri kuma ya jira. Ga kuma hoton shi na ina ma tare da shi. Wannan shine mutumin da aka haifa a daidai garin da annabi ya ce za a haifi Dajjal.
Ijiya ƙwara ɗaya ke gare shi. La haula wala quwwata illa billah. La haula wala quwwata illa billah. Annabi ya ce yana da makamniyar ijiyar dama. Haka ma a ruwayan Muslim ya zo makamniyar ijiya hagu, amma dai mafi inganci da shi ne ijiyar shi ta dama makamniya ce, ita ma ta hagun ba mai gani ce sosai ba, tana da wani aibi a cikinta, shafaffiyar ijiya ce kenan. La haula wala quwwata illa billah. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce kuma zai zo ga goshin shi akwai kafun, fa'un, ra'un. Yace yaqra'uha kullu muslimin, kowane irin musulmi yana iya karanta shi, katibun wa gairu katib, ya iya rubutu shi musulmin ko bai iya rubutu ba, da ya ga Dajjal zai iya karanta wannan rubutun da yake tsakanin idanun shi. Wala ya qara'u hal kafiru, sai dai kafiri bai iya karantawa. Shine malamai suka ce abin da ake nufi zai zo da kafirci bayyane. Duk abin da aka sa maka tambari nan ga goshi tsakanin ido, ai abu ne wanda ba batacce ba ko? To haka Dajjal zai zo da kafirci ba wahatan, bai boyi ga kowane musulmi ba. Sai dai kuma su kafirai za su ga cewa dan human right ne, ba kafirin ba ne, dan shi na ba su iya karantawa. Ta illa billah. A Musnad na Imam Ahmad, kamar yadda muka yi bayani, Yahuda su ne mabiyan shi ko? Haka ma Annabi ya ambaci abubuwan da Dajjal zai aikata a doron ƙasa. Gobe insha Allah ta'ala idan muka zo za mu ambaci abubuwan ɗaya bayan ɗaya wayanda Dajjal zai aikata a doron ƙasa na bala'i da kuma fitina da musiba. Sannan da yadda za a kashe Dajjal, wane ne zai kashe Dajjal, ya zai kashe Dajjal ɗin, ya Dajjal ke mutuwa, duka za mu ji insha Allah ta'ala zuwa gobe. Sa'annan mu ji sauran alamomi waɗanda ba ambata ba, tun da guda bakwai na ce za a ambata. Sa'annan sai a laƙa wannan hoton ga ƙofar masallaci ko zo ya duba, domin ya kasance gobe insha Allah ta'ala, domin ya kasance mana wa'azi. Allah madaukakin sarki ya taimake mu, ya sanya albarka da alkhairi a cikin karatunmu.